Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Izzar So na marubuciya Nimsu Labon da ni Maman Hanif nake karanto muku. Wanda yake zuwar muku a wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel. Kar dai a manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Hannu ya sa ya ɗago ta ta miƙe tsaye. Ya ce, Soulmate, kin san yadda nake ji a raina da kuma ruhina, haɗi da gangar jikina? Soyayyarki ta bani wahala sosai. Murmushi kawai ta yi mishi haɗi da ƙwace jikinta tana dariya. Kallon shi ta ce, ko ka san na zo wannan masarautar a matsayin mai aikinka, amma ban taɓa tunanin kai ne ba saboda ban taɓa ganin fuskar ka ba, kamar yadda ni ma nake saka liƙaf. Ware manyan idanuwansa ya kalle ta. Hannunta ya ja ya ce, mu je ɓangare na. Fita mai martaba yana dariya farin cikin ganin ɗanshi ya samu abin da yake muradi da daɗewa. A kan gadon shi ya tarar da matarsa ta sha ado cikin kayan baccinta kamar yadda ta saba. Wajensa ta nufa fuskar ta ɗauke da murmushi. Tana zuwa ta riƙo hannunsa tana murmushi. Shi ma murmushin ya mata suka koma kan gado suka zauna. Yarima kuwa suna isa ɓangarensa ta saki baki saboda wani kyau da ya mata. Ko a ƙasar waje sai haka. Sai baza hanci take tana shakar ƙamshin air freshener mai daɗin gaske. Babu komai cikin ɗakin sai ƙarar AC da ke gudu. Babban falo ne mai cike da kujeru na alfarma kalar na jinin sarauta. Ɓangare guda kuma plasma ce manne jikin bango. Gefenta kuma freezer ce ƙatuwa. Daga can ɓangaren guda kuma dining area ne da aka saka mishi net mai kalar blue da pink. Sai ba da haske wajen yake. Ga wasu haske da ke fitowa ta ƙasa. Wajen suka bari suka shige wani ɓangaren, nan ma ƙaramin falo ta gani ya sha kayan falon. Na farko wata ƙofa ce rufe wadda Yarima yake mata bayanin wajen swimming pool ne, daga gefe kuma garden ne. Wata ƙatuwar ƙofa ya nufa da ita wacce tun kafin ya ƙaraso ƙofar ta yi amfani da numfashinsa wajen buɗewa. Banda shi da Dad sai man babu wanda ya taɓa shiga wannan ɗakin nasa. Sai yau da matarsa kuma abin alfaharinsa ta shigo wanda dama mallakinta ne. Baki ta saki mamaki fal fuskarta. Watakan dama wannan ɓangaren ɗin da ta yi masa aiki ba nashi ba ne ko? Kallonta yana dariya ce, oya ga toilet nan, maza yi wanka da alwala, ina jiran ki. Bata ce kuma ba ta shige toilet ɗin, tana shiga ta cire kayan jikinta. Ta zuba su a cikin injin wankin da ke toilet. Ruwa mai zafi ta haɗa ta yi wanka sannan ta yi alwala haɗi da brush da ta gani sababbi ba a yi amfani da su ba. Sosai ta brush sannan ta ɗora towel ta fito. Gaba ɗaya kunyarsa take ji. Zaune ta gan shi a gefen gado yana danna laptop ɗinsa. Gaba ɗaya mai da hankalin shi zuwa ga aikin da yake yi. Da alama abu mai mahimmanci yake yi. Bata kula shi ba, kaya ta gani kusa da shi yaɗi da hijab. Ɗauka ta yi ta ga pink ɗin night gown ce mai kyau sosai, sai zabga ƙamshi take yi. Saka ta yi tare da zura hijab ɗin ta shimfiɗa abar sallah da ta gani a wajen. Sannan ta tada sallah. Sosai ta yi sallah babu adadi saboda bata san adadin sallar da ake binta ba. Sallamewa ta yi, ta daɗe tana addu'a kafin ta shafa. Oya tashi mu yi sallah. Bata Musa bata miƙe tsaye, sallah suka raka'a biyu kamar yadda addinin musulunci ya ba da kafin ya kwararo musu addu'a zaman lafiya. Goshinta ya dafa sannan ya zuba mata addu'a. Sakinta ya yi tare da fara yi mata tambayoyi. Ido ta zuba mishi domin bata fahimta ba. Gane hakan ne ya sa ya sauya maganarsa daga Hausa zuwa Turanci. Murmushi ta mai ta fara bashi amsa har ma ta zarta abin da ya tambaye ta. Kallon ta ya ce, bacci ko? Kai ta gyaɗa mashi alamar i. Ya ce, to shikenan, kar ki damu, bari in kai ki ɗaki. Bari in kai ki kan gado sai ki kwanta. Nan ya kashe hasken ɗakin. Kwantar da ita ya yi, shi ma ya kwanta gefen gadon. Nan ya ce, ba ni labari, kika zo masarautar nan a matsayin 'yar aiki ban sani ba. Dariya ta yi nan ta shiga bashi labarin abin da ya faru. Murmushi ya daga nan kuma zance ya canja.
A wannan rana Omeshi ta ga soyayya wajen Yarimarta wacce bai taɓa zata ba. Shi ya taimaka mata ya gyara abarsa tsaf kamar wata jaririya, sannan suka koma bacci. Sai wajen dab da asuba tukunna ya tashi haɗi da buɗe idonsa. Ya shiga yayi wanka ya fito ya shimfiɗa abar sallah. Ya yi sallah sannan ya ci gaba da karatun Ƙur'ani cikin ƙira'arsa mai daɗi. Ƙira'arsa ce ta farkar da ita daga bacci sosai, karatun ya mata daɗi. Ji take kamar kar ya daina. Har wani bacci ne ya shiga ɗaukanta. Tunawa da ta bata yi sallah ba shi yasa ta yunƙura kaɗan. Tana haifar da hannu saboda yadda take jin ta. Hakan ta miƙe a hankali ta nufi banɗaki, ruwa mai zafi ta haɗa a kanta ta gasa jikinta. Sannan ta ɗauro alwala ta fito. Ganin shi ta zaune a kan kujera ya ɗaura laptop a kan ƙafarsa sai dannawa yake. Da dukkan alamu aiki yake. Kaya ta gani a kan gadon, riga ce a baya dark coffee mai stone. Ƙara buɗe ido ta ganin har da sabon hijab ba na jiya ba. Nan ta saka ta shimfiɗa sallah ta tada kabbarar sallah. Sallar ta har ta idar bai kammala ba, idan ta cike da bacci ta cire hijab ɗin ta ninke, ta ɗauke sallah ta ajiye. Kan gadon ta koma ta yi kwanciyarta saboda bacci ne fal idonta. Babu jimawa kuwa baccin ya ɗauke ta. Murmushi kawai ya ji abin da take yana kallon ta ta madubi. Ƙarasa aikin ya kashe laptop ɗin tare da ajiyewa waje guda. Shi ma komawa kan gadon ya jawo ta zuwa jikinsa suka kwanta tare. Shi ma bai daɗe ba baccin ya ɗauke shi. A Katsina dukkan wani asibiti da Sarki Khalifa yake tunanin zuwa ya je, amma babu wani ci gaba. Abu ɗaya suke gaya mishi kamar yadda likitansa ya faɗa mishi. Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, babu abin da ke ɗaga mishi hankali sai wani irin da yake ji a cikin zuciyarsa, musamman idan dare ya yi kasa kwanciya yake yi. Tunanin neman mafita yake yi a koda yaushe. Wata rana da daddare ya ji ba abin da yake so sai jin shi a kusa da mace. Sosai ya shiga wahala saboda yadda yake jin sa. Ga cikin shi da yake mishi ciwo. Tunowa da abin da likitoci suka ce na ba zai taɓa samun lafiya ba. Sai ya ji duk wani baƙin ciki ya mamaye shi. Bai taɓa nadamar abubuwan da yake aikatawa ba. Sai yanzu. Nadamar rayuwa ya yi sosai, kwaɗayi da kuma abin duniya ya jefa shi cikin wahala. Ɓangaren masoya Abdallah da Sultana abin ba a magana. Sosai suke kula da junansu, ba sa iya ɓoye soyayyar da suke wa junansu a ko'ina ne. Kula ta musamman yake ba Sultana, musamman da aka shaida mai shigar cikinta na sati 4, ma'ana wata guda kenan. Sosai ya murna da kuma farin ciki da hakan, a faɗinsa za a haifa mishi aboki ba ɗa ba. Soyayya mai ƙarfi ta ƙara shiga tsakanin Yarima da Omeshi. Santa yake yi sosai a masarautar kowa ya sani. Omeshi haka kuma ake santa a masarauta saboda kirkinta da kuma son mutane. Sai dai ba ta da yawan magana, za ta zauna dai ana hira tana murmushi. Wajen mai martaba kuwa hankalinsa ya kwanta da ya ga ɗan nashi ya samu nutsuwa. Hankalin shi ya dawo jikinsa, dan har ƙiba ya fara yi. Shi yasa ya yanke hukuncin zai yi murabus ya ba Yarima karagar mulkin. Hakan ba ƙaramin tayarwa da Uwa Soro hankali ba. Don hakan ta ƙudiri niyyar a yau za ta aikata abin da ta yi niyya. Abinci ta haɗa mai rai da lafiya sannan ta nemi flas masu kyan gaske. A gefensa aka shafa fauzin ɗin wanda aƙalla yana ɗaukar minti 40 kafin ya narke. In dai ka ci kafin wani lokacin babu abin da zai same ka. A ciki ta zuba abincin ta jera a kan basket mai kyau. Zaune take a babban falo tana kallon wani fim a Zee World mai suna Young Dream. Tirikwata ne a jikinta sai 'yar ƙaramar riga wacce ko cibiyarta bata zo ba. Ta yi wa kanta tufka irin wacce ta saba yi tun a garinsu. Sosai ta kyau kamar ba ita ba. Duk ta ƙara wata ƙiba a 'yan kwanakin nan, ba ta iya zama ƙaramin falo ko bedroom. Ta fi gane babban falo. Wani lokacin haka za ta saka rigima sai dai su kwana a nan babban falon. Ƙamshinsa ya fi mata daɗi. Ƙarar ƙararrawa ta ji alamar wani ya zo. Sanin cewa Yarima yana gida bai daɗe da dawowa ba ya sa ta zura ƙaton hijab ɗinta. Tana zuwa ta danna wasu namba nan ƙofar ta buɗe. Baki ta washe ganin jakadiya tsaye hannunta ɗauke da basket. An jera kaya a ciki. Durƙusawa ta yi ta shiga gaishe ta.
A duniya tana son Jakadiya saboda kirkinta. Kirari Jakadiya ta fara yi wa Omeshi, sai da ta gaji sannan ta daina. Basket ɗin ta miƙa mai ta ce, wannan saƙo ne daga uwar soro, a bawa Yarima yau, ki huta da girki. Murmushi kawai Omeshi ta saboda ƙamshin abincin da ya daki hancinta. Spoon Jakadiya ta ɗauka tare da buɗe abincin. Ta ci loma uku a spoon ɗin saboda ƙa'ida ce idan wani ya kawo abu sai ya fara ci. Godiya Omeshi ce tare da rufe ƙofar. Ta koma cikin falon. A zaune ta gan shi daga shi sai boxer, ko riga babu. Hijab ɗin jikinta ta cire ta ajiye waje guda. Binta ya da kallo yadda ta yi kyau. Ta yi mishi kyau sosai. Cikin ƙananun kaya gaba ɗaya ta sauya mishi kamar ba Omeshinsu ba. Tana lura da kallon da yake mata. Hakan ya sa ta juya tare da yi mishi fari da ido. Basket ɗin ta ajiye gabansa ta shiga zuba mishi abinci. Sai da ta cika mishi plate sannan ta ajiye mishi a kan tebur haɗi da zama kusa da shi. Hannu ya sa ya jawo ta zuwa jikinsa, bai yi ƙoƙarin yi mata komai ba. Ya shiga juya abincin. Gefe kaɗan ya juya na abincin tare da ɗebowa a cikin spoon ɗin da niyyar kaiwa bakinsa. Tsayawa ya cak sabida da wani abu na daban da ya daki hancin shi. Samun kanshi ya yi da tambayar, "Soulmate, wa ya kawo wannan?" Hannunsa ta za a cikin kansa tana shafa sumar kansa. Wani iri ya ji a dukkan jikinsa, amma hakan bai sa ya mata shiru ba, sai ma ƙara tambayar ta a karo na biyu. Ci gaba ta da abin da take mishi, shi ma da yake gwani ne sai ya fara mayar mata da martani. Sun daɗe sosai suna ba junansu kulawa. Ba tare da ya sani ba ya sa ƙafarsa ya ɗan tura kular abincin. Wani iri ya ji wanda dalilin hakan ne ya sa shi ya maida hankalinsa ga flask ɗin da ya ture. Cire ta ya a jikinsa yana bin kulas ɗin da kallo. Sosai tashin hankali ya bayyana kan fuskar Yarima. Maimakon ya ga abinci sai ya ga wani yalan ruwa na zuwa ta kula ɗin abincin, gaba ɗaya ta zagwanye ya zama ruwa. To me hakan ke nufi? Wa yake son ganin bayansa? Wa ma ya kawo abincin? Jin babu amsa ya sa ya juya ya kalli Omeshi wacce bacci ya fara ɗaukanta. Hannu ya sa ya ɗan ja hancinta ta yi saurin buɗe ido tare da miƙewa zaune. Ita ma kular abincin ta bi da kallo tana tunanin abin da ya sa abincin ya zama haka. Kallon ta ya alamar tambaya. Bakinta yana rawa ta ce, "Jakadiya." Kuma na ga ita ma ta ci abincin akan idona. Miƙewa ya nufi cikin ɗaki. Minti kaɗan ya fito sanye da baƙar jallabiya mai kyau, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Kallon ta ya ce, "Ki bani minti 5 ina dawowa." Yana faɗin hakan ya sa kai ya fice a gidan. Ɗaki ita ma ta shiga tare da saka pink ɗin jallabiya. Sannan ta dawo falon ta zauna tana jiran dawowarsa. Cike da murna da kuma farin ciki Jakadiya ta juya zuwa ɓangaren uwar soro bayan ta ba wa Omeshi abincin. A tsaye ta samu uwar soro tana kaiwa da dawowa. Jin an turo ƙofar ɗakin ya sa ta juya da sauri. Dariya ta saki ganin Jakadiya, da hanzari ta nufi wajenta har tana tuntuɓe. Ta ce, "Ya ake ciki ne, Jakadiya?" Gyaɗa kai Jakadiya ta yi alamar komai ya kammala. Sai dai mu jira mutuwar Yarima, ƙila ma har da matarsa. Shewa uwar soro ta yi tare da rangaɗa buɗa ta ce, "Ban taɓa farin ciki irin na yau ba. Rabon da na ji farin ciki tun lokacin da mahaifin mai martaba ya rasu, kakan Yarima kenan. Tunaninsa ya cinye min dukiya kuma ya mutu ya bar ni babu komai. Yana tunanin ya ci bilis. Shi yasa dukkan wani buri na na ɗora shi akan jikansa. Finally kuma na yi nasara." Dariya ita ma Jakadiya ce ta ce, "Mai martaba ya kashe min ɗa. Bai ji ba bai gani ba, sannan babu wanda ya ɗauki mataki. Yau na cika burina ta hanyar ɗaukan fansar ran ɗana." Ƙofar ɗakin suka ji ana buga, a hankali ta ƙara yin dariya. Ta ce, "Ƙila fa ya wuce shine aka zo a gaya min. Ina nan a raye." Muryar Yarima ta doki kunnuwansu. Jikinsu ne ya fara rawa saboda sun san kashinsu ya bushe, asirinsu ya tono, ba su da wata mafita. Idonsa ne ya kaɗa ya ja saboda ɓacin rai. Girgiza kai ya yi can ƙasan maƙoshi ya ce, "Biyo ni." Yana faɗin haka ya juya zuwa ɓangarensa. Yana tafe suna biye da shi jiki babu ƙwari. A haka suka isa tafkeken ɓangaren nashi, wanda ya kusa fin na mai martaba girma. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.